Ƙasa domin samun wato a riba shine kasantuwar a ce an samu 'yancin kai. 'Yancin kai yana nufin cewa wato samar da gwamnati, sannan kuma ta gabatar da wasu ababe musamman domin gudanar da harkokin mulki. Najeriya ƙasa ce wadda ta samu 'yancin kai tun 1960. A yau Najeriya tana murnan cikar shekara 63 da samun 'yancin kai, wanda kuma akwai wato a ababe da kuma tunane-tunanen samun ababe masu yawa. Wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To, shi dai wannan ɗan majalisa ya ce wato Najeriya ta samu ci gaba da kuma ababen more rayuwa da yawa tun lokacin da aka samu 'yancin kai.
Cikan shekara 63 na Najeriya, muna gani dai an ci gaba ta hanyoyi da yawa, ta hanyar ilimi, ta demokradiyya da sauran gurare. Ko da shike ba za a ce ba wa 'yansu matsaloli da kalabalai da muke samu a Najeriya a yau ba, akwai su, amma dai an ci gaba. Akwai abubuwan da a kasa dai an samu sauƙi fiye da shekaru. A cikin abubuwan da muka samu shine, in mun duba Najeriya, demokradiyya ta ci gaba. An yi zaɓuɓɓuka da yawa a ƙasar nan, kuma an rabu da mulkin soja. Wannan ma cin gaban ƙasa ne. Sannan kuma mutanenmu yanzu, in an duba adadin mutane masu ilimi a Najeriya suna karuwa. Wannan ma cin gaban ƙasa ne.
To, dalilin da ya sa komai al'amura suka zamo da wahalan gaske shine 'yan Najeriya sun rasa wato ababen da suke ganin cewar zai iya kasantuwa samuwa a Najeriya, kamar yadda wani fitacce ɗan Najeriya yake cewa, rayuwa dai an yi rayuwa ne domin a ci gaba da rayuwa, amma dai 'yan Najeriya kamar yadda suke fita harkokinsu na yau da kullum, amma kuma cire tallafin man fetur yana wato kowa yana ji a jikinsa.
Gaskiya tattalin arzikin Najeriya ya samu matsala gaskiya sosai. Zan iya cewa kamar a shekara 10 baya, ƙasashe da yawa su ma sun fuskanci wannan matsalan, amma suna iya ƙoƙari su ga sun gyara wannan matsalan, amma kullum namu gaba yake. Ya kamata a ce wannan wahalar da mutane suke ciki an gyara matatun man fetur, an ɗaga kamfanuka sun fara aiki kafin nan a cire wannan tallafin man fetur, amma sai kawai aka zo aka cire rana ɗaya. Wannan raɗaɗin gaskiya mutane suna shan wahala sosai, raɗaɗin yayi yawa gaskiya. Yawanci za ga mutum ya zo office Monday to Friday, Monday to Thursday, zaga Friday ba zai iya zuwa ba. Yanzu za ka duba cikin Abuja nan, za ga cewa is very scanty, ba kowa ba ne ke iya zuwa saboda kuɗin man fetur ya karu. To gaskiya ya kamata a ƙara minimum wage saboda su samu a samu kowa ya samu yana transport zuwa wuraren neman abincinsa yadda ya dace. A wajen bikin wannan ranar yancin kai na shekara na 63, ya kamata a ce ana tattauna matsalar Najeriya ne. Ya za a yi magance matsalolin Najeriya? Ya za a yi a kawo masana tattalin arziki su zo shigo cikin wannan lamarin, su ba da shawarar da ya dace a yi abu da gaggawa? Shine wanda za a ce mun samu ribar demokuraɗiyya.
Tun lokacin da aka cire tallafin man fetur, abubuwa dai suke ci gaba da samun hauhawan farashin kayayyaki da kuma matsanancin rayuwa. Wannan cire tallafin man fetur ƙara ya nuna cewa wato har ta sufuri ma an samu matsala na tsada.
So baya da mun samu sauƙi sakamakon wannan canjin gwamnatin, to mai har ya hau sama. Tun ana siya 6,200, yanzu ya zama 700. Don transport ma wasu ba sa iya biya gaskiya. So ko kaya ka kawo daga wani guri kana so ka tura, za ka yi tafiya, to ba kuɗi yanzu gaskiya. Sakamakon wannan man da ya ɗan yi tsada. Amma muna ta addu'a gaskiya Najeriya na ɗan yi mana sassauci, so inda talakawan mu za su ji daɗi. Da ana ɗauka 5,000, to amma yanzu har ya kai 10,000. Mutane sukan zo za su hau mota, sakamakon tsadan mai da yi ba sa iya biya, sai ga sun haƙura sun kawo kaya za a tura. Wurin tura kayan ma za su rinƙa begging a taimaka musu, dan Allah, dan Allah. To kuma so baya ba san da wannan ba, akan yi taimakon dan Allah. Amma yanzu muna buƙatar Allah ya kawo mana canji na alheri.
To yanzu kan dai dukkanin 'yan Najeriya kallo ya koma sama, a inda suke jiran wato tsamayen ganin cewar shi wannan cire tallafin man fetur ɗin me zai iya haifarwa, ko zai iya haifar da ɗa mai ido. To kamar dai shi wannan ɗan majalisa wanda ya tabbata cewar ya yi imanin cewar dukkanin waɗannan ababe na wahalhalun rayuwa.
Idan aka yi haƙuri, komi wato zai zo ya wuce, kuma za a samu ci gaba mai ɗaurewa.
Gaskiya a Najeriya muna cikin matsaloli sosai, amma wannan matsala kuma abu ne wanda a sabon tsare-tsare da gwamnati ta kawo muna gan za a zo a samu saukinta ba da jimawa ba, musamman a sashin tattalin arzikin ƙasa. Akwai abun da muke ce da shi subsidy, wato tallafin mai, an cire ta. Wannan kuma mutanen Najeriya suna wahala sosai ƙwarai da gaskiya. Amma duk gwamnati, duk 'yan takara shugabannin kasa da suka wuce sun yarda akan cewa cire wannan tallafi yana da amfani domin tattalin arziki, kuma an cire, ana wahala. Amma a yanda muke gani mu a majalisa, abu ne wanda an yi tsare-tsare kafin aka cire wayannan tallafi, kuma zai zama ma mutanenmu da sauƙi ba da jimawa ba in Allah ya yarda.
To dalilin da ya cire wannan cire tallafin man fetur ɗin ya jawo ababe da yawan kayan masarufi sun yi tashin goron zabi, inda kuwa hatta masu ƙananan masana'antu su ma abun ya shafe su.
Ina sayan fiye jumbo a lokacin ₦100, amma a yanzu sun dawo suna sayowa 200. Komai ya ƙara. Ni ma na je na siyo a yadda zan zo in saida ma kwastoma na ya samu sauƙi, zan ce mai abu kaza. Amma mai wani lokacin zan lura a hakan da shi yadda ya siyayya a gurina ba zai ɗan ji daɗi ba, sakamakon kayan yanzu suna tsada ne.
A ƙasar nan talakawa duk manyan mu sun ba mu wahala. Kamar wannan sana'a ta da mai ₦100 ne ko 162, amma yanzu 600 da wani abu. Kwastomomin ba mu samu. Ni kuma da nake rankan kaina ina da iyali, mata na biyu, ƴaƴa na biyar, nake ci da su kuma nake biya musu kuɗin makaranta. Yanzu kuɗin makaranta na karuwa, mai ma na karuwa, kuma manyan ƙasa nan sun ki su ɗauki mataki a kai. Shine abin da yake kasa mu yanzu haka. Yauwa, da mu da 'ya'yan namu duk muna kuka. Yanzu tun da safen da na fito wannan aikin, ko delivering guda ɗaya, kaya guda ɗaya, babu wanda ya bani in kai. Saboda me? Kayan ya tsada. Yanda muke zuwa 1000, yanzu 4,000 ne. Kuma kwastoma in za ka mai ka 1000, yanzu ya dawo 4,000. In ka ce za ka mai 4,000, sai su bari mu bari, za su ɗauka da kansu a gareji. Shi yasa muna zaman ba mu da aikin yi, babu aiki a yanzu haka. Inda muka zo haka haka za mu koma gida, babu aiki, muna shan wahala, mu ci rance.
To ko harkan ilimi ma dai akwai ababe da suka taɓarɓare, an samu ci gaba da kuma koma baya tun samun 'yancin kan Najeriya 1960.
Mun yi magana akan sashen ilimi na kasa, an samu cin gaba. Mun gan adadin mutane da suka zama sun yi karatu yanzu a kasa. A koyaushe mun san an ci gaba a Najeriya daga ran da aka samu independence har wa zuwa yanzu. A Najeriya za mu iya mu kalla a kowace shekara ana samun mutane fiye da miliyan wanda suke gama makarantar jami'a, wato university. Ana samun su su kai miliyan. Wannan kuma kasa ne tana cin gaba ta fannin ilimi. Duk da haka dai har yanzu akwai kalabalai, wato challenge da ake samuwa ta fannin ilimi, wanda kuma ya ɗan ja mu baya kaɗan, musamman jami'an makaranta, malaman makaranta, wato kungiyansu daga ASUU. Mun gan su da yawa ba a biya musu buƙata ba. Ko da shike mun sake dubawa, har yanzu an sake samun matsala sosai wajen rashin aiki na matasa a Najeriya. Wannan abu ne wanda muke fama da ita. Muna gani kuma a sabon tsari na kasa za a samu sauƙi. Mu kuma abun da muke a majalisa musamman don mu kawo sauƙi ma matasa da yara da mataye, yawancin ayyukan da muke ƙoƙari mu yi don mu kawo musu sauƙi domin rashin aiki.
To duk da cewa dai an yi imanin cewa duk da ita wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta zo da wani yanayi na matsin tattalin arziki da kuma wahalhalu iri-iri, amma dai 'yan Najeriya sun yi imanin cewa wannan dai yana zuwa ne biyo bayan wato dogon burin da za a gina ma 'yan Najeriya.
Barkanmu da dawowa.